To madalla, barkamu da dawowa. Kafin mu je karɓar hutun rabin lokaci, muna magana ne dangane da maganganun da Allah ya Alƙur'ani, wanda malamai kuka fassara mana da Hausa, wanda har aka ce an halatta mana mu ci abincin
Ahlul kitabi.
Ahlul kitabi, kuma a aure su. Sai ka ce kana so a gaya mana gaskiya, na ce eh, bari mu anshi sako, gaya mana gaskiya.
Gaskiyar shi ne, mutum ko farfesa ne, ko a makarantar aljanu ya je karatu, ba science and technology ba, ko lauya ne ya zama SAN, ya samu SAN ɗin a lauya, a ilimin yadda ake sarrafa magana da manufa a makarantar aljanu. To idan Allah zai yi magana ya ce zai ya ce ko, don kana neman daƙiƙi grade 1, wato lamba ɗaya, in ka same shi shikenan. Saboda haka ba wai tarin ilimi ba ne, a fahimta ne na girmama Allah ɗin da sanin waye Allah.
Kuma shi yi ka, kuma shi yi kowa, kuma ya san me yasa ya ce na halatta muku.
Eh.
Kai kuma ka zo ka ce a karatun shi bai ce saboda Allah da ya duk da Allah ne ya ce aure su, amma za ka bar musulmi ne ka ce kai. Wallahi sai da na ji wani irin zufa ya keto min, na kalli kiman mutumin nan, sai na ce to ya Allah zai magana, kai kuma ka zo black ma da kai ka ce amma who are you, ka ce ma Allah amma?
To wannan shi ne matsalan ɗin da ake abun nan. Shi Allah ba tilastawa yi ba, ya ba da zaɓin, ya ce kuna za ku iya Ya halatta muku, za ku aure.
Ya halatta muku.
To sai ka tsaya a nan inda aka tsaida ka.
Shikenan. In kaga kayi, ba wanda ya sai challenge ɗin.
Yawwa.
Sai ka ce Allah ne ya halatta muku.
Inda aka tsaida ka. Shi Allah ai ya fi kowa sani me yasa ya ba da dama Qur'ani ya identify cewa za a iya auren nasu. Me yasa? Why? To saboda haka kullum idan Allah ya ce kaza, in kai kana ganin ba za a, kamar abinci ne. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zanne, aka kawo masa naman damo an dafa, har ya sa hannu zai ci, sai wani sahabi ya ce huwa dabu ya Rasulullah, naman damo ne, sai ya cire hannu. Sai wani sahabi ya ce a haramun ya Rasulullah, haramun ne? Sai ya ce a ba haramun ba ne, kawai dai ban saba da ci ba ne, kawai ina kyama ne. Kawai sahabin sai ya kama ci, tunda Annabi ya ce ba haramun ba ne.
Shikenan.
Simple and short. Ka gani? To saboda haka yana da kyawu mutane su gane. Mu da kan maganan abin da ya faru na Jos ɗin nan. Su Turawa, bari in gaya maka, wallahi arzikin Mejo Al-Mustapha ya sha yin magana akan ma'adanan da ke ƙarƙashin ƙasar Najeriya da Allah ya azurta mu. Dan akwai wani sinadari ma a nan Kaduna, zamanin El-Rufai ina gwamna aka gano shi. Ina jin ya turo mutane Australia suka zo suka yi bincike a kai, wanda yake sinadarin na coal, wanda ya fi fetur, ya fi su zinari daraja a duniya. To akwai wanda ya fi shi ma, akwai wani sinadari da Mejo Al-Mustapha yake faɗa a Yobe State, shine yake damɓare kusan a ƙasar Afirka ma, ina jin ko Tanzania ne, ƙasa ɗaya kawai suke da wannan sinadari, su ma nasu bayi da yawa. Ana harkar technology ne a duniya da shi, ya fi kowane sinadari. To saboda haka dukka bari in gaya ma, su Turawan nan fa sun je through satellite, tauraron ɗan adam, sun yi surveying ɗin duk arzikin duniya, sun san kowace ƙasa ga irin abin da suke da shi. Ya za a yi su shigo Najeriya? Point ɗin, target ɗin guda ɗaya ne, su ɗebi ma'adanai, mineral resources, duk arzikin ƙarƙashin ƙasa, shine point.
Wato ku kuna can kuna Kanku, su kuma suna can suna ɗiban arzikin da ya kamata ku ku ɗiba ku gina kanku.
Kuna faɗa.
Ku ji daɗin rayuwanku. A'a, an zuga ku kuna ta faɗa da junanku akan abin da bai taka kara ya karya ba, bisa jahilci irin ma na mutanen mu. Saboda jahilci ne.
Kuma jahilcin ai na da ganga.
Ka gani?
Qur'ani ya yi identify shi kansu, su masu bin addinin Almasihu ba addinin nasu na tausayi ne da sanin ya kamata ba.
Yanzu dai ka duba wannan mutumin da farin gashi da waye, amma ya fito duniya yana gaya ma Kiristoci ku yaƙi musulmi. Kullum na kalli mutumin nan sai in ji haushin wannan farin gashin. Tsakani da Allah muke wannan magana, bai kamata ba.
A'a, ai Ai dalili shi ne ai an turo shi ne.
Bai kamata ba. Haba da Allah.
Ai turo shi aka yi. Ai maganan point ɗin shine wannan ma'adanan da
A'a, ba ma wannan baturen ba, shi reverend ne ko pastor ne dan Najeriya wanda yake cewa
Wanda ya tura wancan magana.
Eh, da shi dan fashi ne kaza, har yana zuwa yana cewa ai shi ga ma Donald ana kashe Kiristoci.
Eh, na gane da shi.
Bai kamata ba. Ya kamata duk shekarun shi akwai wanda ya fi shekaru.
Ji mana.
Ya kamata a zo da shi a gaya mishi, in ma turo shi aka yi, nawa aka biya ka?
Ji mana.
Bai kamata ba.
Ai duk wanda kaga zai zo ƙasar nan ya kawo wani Rikici a tsakanin ƙasar nan, ai ruwa ba ya tsami banza haka kawai. Ruwa baya tsami banza sai dai an sa mai wani abu. Ruwa clean ne. To akwai wani abu ne da ya sa haka ɗin ya kasance. Amma mu jan hankalin da muke tsakanin ɓangaren Musulmai da Kiristoci, ku fa ba ku fi Allah sanin hikiman da ya yi ku a ƙasa ɗaya ba. Ka gani? Ya yi ku fa a ƙasa ɗaya ne. Sannan inda yana so ba sai ya yi Musulmai ne kawai zalla a Najeriya ko Kiristoci mabiya addinin Almasihu zalla kawai. A'a, shi ya ga dama ya yi ku ƙasa ɗaya, kuma ya yi identifying, ya ce ku ne Musulmai, ku masu bin addinin Almasihu su ne mafi kusa da ku akan Yahudawa. Kuma a karantarwar addinin Almasihu an ce ma idan an mare ka ta dama, ka ba da ɗaya ɓangaren a mara. Kuma an karantar da ku akan ku mutane ne masu tausayi.
Aka ce be your neighbor's keeper.
Ka gani?
Ka gani, ka kasance mai kula da makwabcinka, mai adalci, mai tausayi, mai kaza.
Ka gani? To saboda haka idan kuka duba wani riba ne har yanzu da tun da ake yaƙi tsakanin Kiristocin da ake cewa masu bin addinin Almasihu a Najeriya da Musulmai, ka faɗa min riban ɗayan wanne ɓangaren masu addinin Almasihu, wani riba suka ci? Babu. Ɓangaren Musulmai wani riba suka ci? Babu. To kasuwanci ma, ai kasuwanci ma ana idan a ci riba.
Banda rasa rayuka da aka yi, aka mai da mata zawarawa, aka mai da yara marayu.
Shikenan.
Kowane ɓangare.
Da wannan shine riban? Ɗan kasuwa ka sai kaya ka faɗi, mutum ya sai kaya ya faɗi, ba riba, ba riba ma, uwar kuɗin ma bata dawo ba. To irin shi ne fa wannan ake kuma sai ana ce kuna da mutanen Najeriya suna da bin addini ɓangare biyu ɗin, amma kuma ka kasa zama ka yi tunani a kwakwalwanka. Dan Allah ku rubuta wasiƙa ku aika sararin samaniya, wataƙila ta tafi tun da zamanin technology ne. Ku gaya wa Allah kuma irin zamantakewar nan haɗa mu da kai a ƙasar nan, mu fa ba mu gamsu da wannan haɗa.
Wato ya canza wancan aya.
Eh, ya canja.
Inda ya ce lita'arafu.
Eh.
An halitta ku kaza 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 don ku san juna.
Kwarai.
Wato a canza ayan.
A canza kenan, sai su rubuta circular su tura takarda wasiƙa. In haka ɗin yana iya musu yiwuwa.
Akwai wani bawan Allah a social media ana ce mishi P Cross. Naval officer ne. Yaron nan yana ƙoƙari gurin kawo zaman lafiya tsakani da Allah. I just love that guy. Ya ma alƙawari duk lokacin da ya zo Kaduna, Arewa, zai shigo Kaduna. Kaga da sallah da azumi kai sai ya program na azumi, yana ga musulmai a yi amfani da wannan dama a gaya ma Allah matsalolin. Haka da sallah ya sa babban rigar shi da hula, kai in ka kalle shi zaka ɗauka musulmi ne saboda dressing ne na siffar musulunci misali. Har wa'insu daga cikin mabiya addinin Almasihu suna cewa to ko kai zaka koma musulmi ne ko kaza kaza da makamantansu, wa'insu ma suna jin haushi. Ba wani abu ba ne, demonstration yake na zaman lafiya.
Akwai wani yaro shi ma, ina ganin can wajen ɓangaren da tsakanin ko Bauchi ne Jos yake, wato yana yawan sa, nakan ga yawan program ɗin da bidiyo da yake yi, wato sunan shi ne na manta, amma shi yana bin addinin Almasihu ne, amma shi ƙila in ya ji zai gane shi da shi nake yi. Wato ya yi yawo a harkan abubuwa can kudancin Najeriya wajen neman abin kanshi, ya yi aiki akan ruwa da sauransu dai. Yana bayanin, za ka ga yana yawan bayanin masu suwaye masu kuɗi a Najeriya number one, ya ƙirga, ka gane shi? Yawwa, to shi wannan mutumin ai kai in ba ka an ce maka shi mai bin addinin Almasihu ba ne, ba za ka taɓa ma yarda ba, za ka ce ma musulmi ne shi, saboda baya sa son zuciya a cikin maganganun shi. To kaga haka ake so, yakan zo ko ya ji magana, yakan zo ya ɗauko ya bidiyo ɗinsa, ya correcting ɗin wasu abubuwa da sauransu, wasu abu yana karɓan ma wasu ilimai na musulmai yana amfani da shi da sauransu, kuma yana sa mutane akan hanya. To kaga irin haka ake so. Kaga wannan yaron ɗin da nake ma magana shi ɗin, to inda za a ce a samu duka mutanen su zama haka, samu ɓangaren Kiristocin masu bin addinin Almasihu da ɓangaren Musulman, a ce an samu, ko ba duka ba, a ce an samu da dama wanda suke faɗakar da mutane akan haka, ai kaga za a rage tension, damuwa, za a kuma samu hanya da za a ce an daidaita, an samu hanyar sulhuntawa. Amma babu wani dalili Allah ya halicce ku ƙasa ɗaya ku zo kuna tafi. Yahudawan nan da kuke gani, su fa shi yasa fa Allah fa ya la'ance su ne. Su ne fa manyan malamai kafin Annabi Isa ya zo fa.
Yahudawa nan fa su aka fara ba littafi. Annabi Isa ya zo ya correcting ɗin abin da suka yi damage ɗin shi. Allah ya sa shi ya correcting, ya gyaggyara wasu abubuwa. Ka san da Injila da Attaura duka littafi ɗaya ne. Cikin Injila ne aka ɗebo, aka cikin Attaura ne da aka ba Annabi Musa, aka ɗebo, aka summarizing, aka Allah ya rage wasu abubuwa, ya ƙara wasu, aka yi Injila. Ko wanda aka zo aka ba suna Bible. Mun ce Bible ba kalmar, it's not Latin language, ba Turanci ba, yaren Greek ne. So ma'ana Bible abun da wato wani abu ne wanda yake umarni a yi alheri, a tausaya da sauransu.
Wasu ma sun ce Bible su fasara shi book.
To ba dai Turanci ba ne, yaren Greek ne. To saboda haka aka compiling ɗin Old Testament da New Testament, aka ba shi suna Bible. To amma ai karatun yana nan a cikin littafin, littattafan karatun nan a ciki, ba wai baya ciki ba. Saboda haka tunda kun san karatu ne, me zai hana ba za ku yi amfani da karatun ba? Ku masu bin addinin Almasihu. Ku kuma musulmai, ga Qur'ani ya identify. Ku fa musulmai, Kiristocin nan da kuke magana su ne fa mafi kusa da ku. Ku riƙe su.
Na taɓa faɗa wannan kalmar, wani ya ce a gidanku. To zagi ne yayi. Wallahi na ce to kaga ba da ni yayi ba. Shi bai san to aya ba ne ba.
Aya ce.
Ko bai san manzo Allah ya faɗa ba.
To.
Saboda bai karanta ba, amma wallahi da ya kunduma mu wanda zaki dariya ba ni. Kuma sai na duba, na shiga profile shi, na ga mutum ne wajen shekarar shi kusan na girme shi dai, amma ba wacan can. Nace oh, yanzu ashe akwai jahilai masu shekaru irin wannan.
To.
Wai in ji gidan uban, na ce subhanallah.
To kaga, to kuma ka san point ɗin? Shi wancan sarkin da muka yi magana farko cewar sarkin Habashi da Annabi ya ce sahabbai su tafi, an kuntata musu a Makka, su je gurin su, kuma ya riƙe su da muhimmanci, komai yana musu. Wallahi ran da ya rasu, Annabi na Madina, sai ya ce wa sahabbai, ku je ku yi alwala, ku yi sahun sallah, akwai wani babban mutum a duniya Allah ya masa rasuwa. Allah ya aiko mala'ika ya gaya min, shine sarkin Habasha wanda na tura sahabbai su je gurin shi nan. Yau Allah ya masa rasuwa, shine aka taru aka yi sahu, Annabi ya masa sallah.
To duk da akwai ƙaulani, ya musulunta bai musulunta ba, gashi dai.
To dama ai dama musulunta, ma'anan musulmi ai ka yadda da dokokin Allah ne, shine ma'anan Islam.
Ga abin da Allah ya yi.
To ya yadda, ya ce ai abin da Annabi Isa ya zo da shi ya yi daidai da wannan abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, ya fashe da kuka. To me yasa Annabi ya ce wa sahabbai bu masa sallah, ya rasu? Wa ya gaya ma Annabi ya rasu? Tsakanin Makka da Madina, an kuma Madina ne, tsakanin Madina da Habasha ai ba ƙaramin tafiya ba ne. Kuma Annabi bai taɓa barin yankin Larabawa, ƙasan Saudiya, ya tafi wata ƙasa ba.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci ina ganin za mu dakata a wannan ɓangare. Amma ku sani, a tsakanin musulmai da Kiristoci, idan ka ma zage ka ce ƙarya ne, to ka san wa kake ƙaryata, ba ni ba ne, Allah ne ya faɗa. Ga ɗaya daga cikin malaman mu ya faɗa, ya ce mafi kusa da ku su ne mabiya addinin Almasihu. Saboda haka in ka ce ƙarya ne, to ka san ba wai ni kake ƙaryata ba, a'a, ka san wanda ka ƙaryata, in ka tafi can gobe ka je ka same shi kuma ka yi mishi bayani. Muna kira ga musulmai na Jos da Kiristoci na Jos, wallahi Yahudawa ba sa son ku. Tsaya ku yi ma kanku karatun ta natsu, ku gaya ma kanku gaskiya. Malaman addini ta kowane ɓangare, ku gaya ma mabiyanku gaskiya, a zauna a daina kashe-kashe, ba shi da amfani. Akwai arziki da dama da Allah ya ba mu, mu tsaya mu ci arziki, mu mutu mu bar arziki inda yake, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Muna fata Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.